Ina da rufin asiri na, biki zo gidana kin rasa kin ci shinkafa ma 'yan gwamnati ba, wallahi sai dai ki ci basmati a gidana. Na ciyar da ke.
A duniya gaba ɗaya ban taɓa yin kuskuren da ya wuce tallan Tinubu ba.
To fa, Rashida Mai Sa'a ta yi kace-kace da Sadiya Haruna. Na yi nadamar tallata Tinubu, cewar Ɗan Bilki Kwamanda. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Rashida Mai Sa'a fa ta yi Sadiya Haruna wankin babban bargo, ganin yadda Sadiya Haruna ita ta tsokano ta. To lallai a halin yanzu ba masana'antar TikTok rikici ya ɗauki ɗumi. Domin kuwa 'yan masana'antar TikTok, musamman Sadiya Haruna, sun kasance jigajigai wanda har ana da TikTok ba za a manta da su ba. To sai dai a halin yanzu kuma wani abin da yake ta trending shine an ji, ko kuma mu ce an ga wani faifan live bidiyo na Rashida Mai Sa'a inda ta fito bainan nasa a social media ta yi kaca-kaca da Sadiya Haruna kan abubuwan da ta aikata mata. To ma sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin, sai ku gani yadda Rashida Mai Sa'a ta yi wa Sadiya Haruna wankin babban bargo, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Siyasa ce wacce duk duniya ta san ina siyasa, in dai ana buga siyasa a ko ina, to akwai abin da zai ban tsoro a duniya? Wallahi babu shi. Kuma Allah ya rufa min asiri, ina da rufin asiri na. Biki zo gidana kin rasa kin ci shinkafa ma 'yan gwamnati ba, wallahi sai dai ki ci basmati a gidana. Na ciyar da ke ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so ɗaya na taɓa shiga gidanki ba na san ina ƙofar gidanki yake, shi ma dalilin ne miki wahala. To shine wai har zan nemi in yi wani mu'amala? Ai mutumin da ya fi ka, wanda zaka je ƙarƙashin sa ka samu wani abu, ke wannan Halima, shi kake bin diddigin sa ka bashi haƙuri idan kun samu matsala da shi, ba mutumin da zai jibga maka kaya ba. In ta yi min wani abu ta fito ta faɗa a duniya, sun da su ko kashi suka yi sai sun ce yau mun yi kashi mai ɗoyi kala kaza, sun ɗora shi a social media. Ai in shege ya ɓata, shege ake turawa in nemo shi. Ni in har mutum ba shi da kunya ya kirawo in ce Rashida Mai Sa'a ya faɗi wata magana ƙwaya ɗaya ta a kaina, na rantse da Allah ya ga yadda ake lugude da sukuwa da zamiya irin ta siyasa a kan shi. Wallahi ni da ke gani na bana rigima, amma in na fara yin ta bana ƙare ta. Billahi lazi bana ƙare rigima. Kuma duk inda za a shiga a duniya zan shiga, na shirya tsaf da in shari'a ce zan yi da mutum, ina da kuɗin da zan yi abin da nake so, dan Allah ya riga ya bani, ya rufa min asiri. Kuma duk wanda ya san ni, duk wanda ya san zabuwa balbela ake cewa ne, to da farin ta ya ganta. Ba bleaching aka yi mata ba, ba kuma rufa mata wani abu aka yi kyalli ba. Duk wata yarinya da za ta zo da rawar kai ta ce ta samu kaza, ta samu kaza, duk a gaban mu aka samu. Farkon zuwan ta garin nan, Cizo ma ni ya kira ya ce ranta mata miliyan 2 za ta yi jari, za ta buɗe shago. Cizo yana kan platform ɗin nan a social media. Kuma Allah ya sa ya kodin zance ya je ya same shi. To ni har akwai wani abu da yarinya za ta zo gari na, dan kin zo gari na kin samu wani abin da a kwana 5 abu ta mallaka, billahi lazi daga shadda zuwa gwal a kwana 2 zan kashe. Ni ba na fitowa proud, bana me ake cewa, ya ake cewa, irin rayuwar nan da zaka zo kana komai kake da shi sai ka zo media, ko waya ka siya sai ka zo ka dora, bayan ba wani ne ya sai ma ba, ba wanda ya cika maka ko sisi. In wani ne ya sai maka ma, ya sai maka ne domin wata buƙatar sa. To mu da kuɗin mu muke. Duk uban da ya sanni da business ya sanni wallahi da neman kuɗi, kamar in kashe kaina haka nake neman halak. Inda haram nake nema, ai da tarihi na, jarumai nawa ne da muka yi lokaci da su, duk suna ina yanzu? Ke Munirat, ina suke? Wa'inda muka goga.
Manta da mu anti balle ku.
To wa'inda suka goga, amma har yanzu ina nan da capacity na da soyayya ta da fans ɗina.
Kin yi ƙoƙari.
Duk bala'i da hasadar da mutum zai yi, na fi shi wallahi. Sai dai a zage shi da kalmar ɗan iska, amma da shi da ba za a zage ta da kalmar ɗan iska ba. Duk mutumin da ya sani ya san ni daga gidan mutunci na fito, kuma ni yar mutunci ce. Kuma ni ban taɓa cewa iyaye na sai da suka ga nayi kuɗi suna bi na ba. Ni da arziki na tashi naga ubana a gidanmu. Billahi lazi ina karama a ƙwallo ƙwallo ake zuba kuɗi a ɗakin babata. Na gaji arziki sama da ƙasa, gaba da baya, zuri'ata daga babban family. Ko daga gyaɗi-gyaɗi kika ce gidan Alhaji Adamu Abdullahi Daurawa, billahi lazi sai kin samu wanda ya kai ki. Wani ya nuna gidan ubansa mana, a je a cikin ubansa, ko a faɗi sunansa a ƙasar a ce an san shi. Tallar rake a cikin faranti ni akwai wata ƴa mace da za ta zo a duniyan nan ta Maliki Yau Madina ta buɗe ido ta ce ni za ta duk buɗe idon ki, billahi lazi yanda na taka har ki mutu biki isa ki taka shi wallahi.
Ai idan ka riga kai super, ka yi super, kafin santsin ya dawo da kai baya za a sha wahala, Munirat. Sai an yi da gaske.
Magana ta ƙare. Nazarci ya ƙare, alaba alheri.
To kawai Case close, mu kashe wannan maganar, mu ci gaba da zumuncin mu da mutunta kanmu da muke yi duka gaba ɗaya. Gidan nan ba wanda baya ganin mutuncin wani, kuma masu mutunci ne. Duk iskancin da Shagari zai yi, zan shigo live ɗinsa ai wasa ai dariya. Duk iskancin da suke, na shigo live ɗinsa sai a canja hira, sai na sauka su ci gaba da maganar su.
To, salamu alaikum jama'a, ni ma zan bayyana muku abin da yake cikin zuciyata. Kin gane ko? Allah ya taimake ki da shi ba. Ba taɓa kiran sunan ki ba. Na rantse da ubangijin da ya halicce ni, Allah kenan, shine dare ɗaya ai alshi wannan dare guda ɗaya. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi sau uku. In Sadiya Sayyida tana da niyyar faɗa da ke, Ubangiji Allah ya tsine min albarka. In ba haɗa ku aka
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana cewa ya yi nadamar tallata Tinubu, babu kuma nadamar da ya taɓa yi a rayuwarsa kamar tallata shugaba Bola Tinubu. A halin yanzu dai Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana cewa ya yi nadama ko kuma ya yi ji rashin jin daɗi ganin yadda ya tallata Tinubu, kuma Tinubu ya zo bai yi abin da yake tsammanin zai yi ba a mulkinsa. Ɗan Bilki Kwamanda ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka tallata Tinubu a lokacin yaƙin neman zaɓe a shekarar 2023. Wanda a wannan lokacin Ɗan Bilki Kwamanda babu irin zagin da ba su sha ba, amma duk da haka suka tallata Tinubu. Amma wanda hakan ne sa Ɗan Bilki Kwamanda ya ce a ganin sa fa har yanzu Tinubu bai ɗauki abubuwan mutane da muhimmanci ba, wanda hakan ne sa ya fara ganin bai dace zama shugaban ƙasa ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A duniya gaba ɗaya ban taɓa yin kuskuren da ya wuce tallan Tinubu ba. Amma Allah ka sani, ne masa da kyakkyawan zato. Idan ya yi abu na lada, ina da lada. Idan ya yi abu aka san haka kamar na rashin adalci, na san shi kaɗai, ba na kwamanda ba ne. Haka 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 Allah ya ce. Domin mun zaɓi shi da kyakkyawan manufa. Ba taɓa mulki ƙarara a ringa nuna ɓangaranci irin mulkin Bola Tinubu ba. Ba a taɓa mulki na son wani ƙabila ka bar wasu ƙabila idan ba mulkin Bola Tinubu ba. Ba a taɓa mulkin da kowa yake cewa wayo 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 irin mulkin Ahmad Bola Tinubu ba. Mai amfanin mulkin Ahmad Bola Tinubu? Muna kira da Atiku ya shirya.
Me?
Shi kuma mu jarraba shi, mu ga cewa shi kuma ya gudun ruwansa yake. Shi ya rage mana da shi da Kashim Shettima. Ka san dai ko kai hankakan takara ne, ba za ka zo kai tallan Tinubu a cikin jama'a ba idan APC ba ta gyara ba. Ka yi talla akan me? Ka ci duka idan ka je wajen talakawa, wallahi azimu duka za su yi maka.
Yanzu shekaru 2n nan ba za su iya ba.
Mulki a hannun mu mahaukaci mara hankali, domin Cani wallahi bai da hankali, wallahi ya susuce. Ai duk mutumin da iya da boka, iya da matsafa, ai ya gama yawo. Ai babu asarar rayuwa ka bar Allah da manzansa. Shi kuma Cani ya bar Allah da manzansa, bokaye da yan bori su za su taimake shi. Ya janyo wa Nijar masifa, kuma yanzu yanzu suka fara ganin matsala a wajen waɗannan turawan. Waɗannan turawan da suke da makirci kala-kala, akwai ƙasar da za ta tsira a Afirka? Wallahi babu ita. Dole a yi musu biyayya. Amma shi da yake hankakan takara ne, bai san mulkin ba, izo fito na fito da su. To yanzu sun kai shi kotun koli. Suna kai shi kotun koli, shikenan za ka ji abin da zai biyo baya. Ƙarshen ta duk asusun Nijar za a rufe, kuma sannan duk wata gudunmuwa su ce sun daina bata. Dama da mai ta dogara? Da ba da gudunmuwa ta dogara, ba ta dogara da wani abu ba. Shikenan ƙasar ya shigar da mutane cikin masifa. Kuma wallahi ina gaya ma, waɗannan mutanen da kake gani a cikin ƙasar sai sun shirya masa makircin da za a yi ma juyin mulkin da shi ba zai kai labari ba a siyasa. Tinubu ya ci amanan mu, kuma dole mu faɗa, ba wannan isa ya hana mu mu faɗa.
To matsayinka
A ƙarƙashin wannan Ahmad Bola Tinubu, shugaban Najeriya, wanda yake nuna mana bambanci tsakanin Yarabawa da mu Hausa Fulani da sauran ƙabilun Arewa. Duk ƙabilun ƙasar nan ba su sha ba. Yau babu wani mai mutunci a ƙasar nan idan ba Bayarabe ba. Kuma a ce ba za mu faɗa ba, ƙarya kuke, sai mun faɗa. Gobe ma ku turo a kama mu. A shirye muke, kuma mun shirye ku. Kuma nan gaba ma wallahi sunayenku za mu fito mu faɗa. Mai amfanin muƙamin ku a Arewa sai sa rigar banza, sa rigar wofi. Wallahi nan gaba Muna kiran ku, idan ba ku gyara ba, billahi azimu sunayen ku za mu fito mu faɗa. Allah muke jin tsoro, ba ku ba. Wannan yake kafin ku wasu ba su zo ba. Yau duk cabinet ɗin bayan shekara 8, yau suna ina? Ko sunansu ba ka iya ji. To haka kuma za ku tafi. Kuma a wannan Bola Tinubu, ina wa APC sartsi ne, ina tabbatar maka wala ina APC zartsi. Wannan abin da yake yi yana janyo wa Yaraba matsala, domin nan gaba idan mai kishin wani ɓangare ya tashi, wallahi duk wasu Yaraba sai mun cire su daga waje. Wallahi ko mutumin arewa Allah ya ba mulki, wallahi sai mun cire waɗannan Yaraba wanda aka cika mana ƙasa da su. Su kaɗai ne mutanen Najeriya? Ai ka janyo musu matsala, saboda ba dan wani abu ba, kai da ka nuna musu kabilanci. Mu kuma idan mun tashi, wallahi duk sai mun cire su, duk sai mun cire su. Duk damar da ka samu sai mun ruguza ta, sai mun rusa ta. Ma'aikatu da kace zaka kai Lagos, yan majalisa muna jiran ku. Idan ya kai Lagos, to babu sakararru irin ku yan majalisa da ku da sanatoci. Mai amfanin ku? Sanata biya a ƙasar nan su ne jarumai.